Wannan wutar za mu shirya ta ne yanzu. Idan muka haɗa ta daga nan zuwa ƙarfe 10 na dare za ta sake mutuwa. In ta mutu, to Allah ya so ya da zuwa ƙarfe 10:30 mun sake haɗa wata. In muka haɗa ta daga nan kuma za mu ɗora zuwa ƙarfe 1 na dare, nan ma za mu ci gaba da yi har garin Allah ya waye. In Allah ya taimake mu mun kammala a wannan lokacin shikenan. In ma ba mu kammala ba, za mu ɗora ne daga inda muka tsaya har wani wunin ya sake zuwa ya tarar da mu muna yi. Duk wanda ka gani a nan gidan, in dai ba kawo babba ka yi ba, to kullum aikin da yake kenan. Shi sanya mu a nan muka zamanto babban guri ne wanda yake zamanto babban masana'anta muke aiki a koda wani lokaci. In ka zo ba ranar banza da zaka zo ka tarar ba a aiki a nan gidan. Yawwa, kaga duk wacce ga an mata ɗin nan, to an kammala da ita kenan, ba abin da za a yi mata. Duk wanda ta fito daga cikin man an gama da ita.
To masha Allah, muna fatan kowa ya yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi a ibadunmu da muka yi a cikin wannan sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Kamar yadda kuke gani a tare da ni akwai uba wanda yake a wannan waje, wanda su ne suka kafa wannan waje, suka assasa wannan waje. Za mu ji daga bakinsa kaɗan daga cikin tarihin wannan waje da kuma me ake yi a wannan waje da yadda aka kafa shi. Da farko za mu so mu ji sunan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhaji Hussein Umar Bakin Zuwo.
To Alhaji Hussein Umar Bakin Zuwo, mun kawo muku ziyara wannan katafarin waje wanda yake da ɗimbin tarihi a wannan jiha tamu mai albarka, yanda in masu kallo za su ringa gani yanda ake gashe-gashe kala-kalan abubuwa da yanda ake yin abubuwa. Za mu so mu ji meye tarihin wannan waje.
Tarihin wannan waje ya kai shekara 43 da kafa wannan wuri ana sa wannan sana'a. Lokacin da muka tashi daga ainihin tsohuwar mayanka, muka tashi muka komo nan muna ƙoƙi, muka dawo nan Kwarin Gogau. Saboda haka ainihin wurin rafi ne muka mallake shi lokacin ba kowa ma a wurin, sannan ba wani gine-gine muna tare da wurin muna wannan sana'a.
Siyan wajen kuka kenan?
Eh, Ainihin wurin mun siya ne a lokacin yana rafi.
Ko gwamnati ce ta ba ku?
A wajen mutane muka siya, aka yi wurin takardu da komai. To amma gwamnati ta buƙaci za ta yi makaranta, ta yanki wani wuri a ciki. To shine ta yanki abin da za ta yanka ta ba mu diya na wannan lokaci.
Kamar baba, daman asalin wajen nan kun siya ne don a yi wannan sana'a ta babbaka kenan?
Eh, mun sai wannan wuri ne don a yi wannan sana'a ta babbaka. Saboda haka rafi ne ainihinsa muka siye shi. Ni na siye shi, na ba wa kuma gwamnati ta yanka ta yi iya inda za ta yi aiki da shi. Aka kafa don a yi koyar da mutane sana'a a wannan wani wuri.
Haka ne.
Wurin ina nan yanzu.
To masha Allah, kamar yadda muka ji wannan takaitaccen tarihi na wannan waje, amma tambayar mu a nan shine, baba, wannan waje ana yin aiki ne iya sallah ko kuma ko da yaushe ana yin aiki a ciki?
Wannan wuri daman tun ainihi mun kafa shi ne saboda wannan babbaka. Ana babbake kamar kimanin kamar 70. Wani zubin yana kaiwa 100 ma.
To har bayan sallah kenan kuna nan a wannan wajen kuna aiki?
Har bayan sallah muna wannan sana'a. Titirin kuka zo za ku same mu ana wannan sana'a a nan. A nan Kwarin Gogau.
A al'umma masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke gani muna cikin wannan kasuwa mai ɗimbin tarin albarka, ko in ce mayanka, ko kuma inda ake babbaka. Tare da ni akwai sakatare na wannan waje. Za mu zo mu ji daga bakinsa ainihin wannan waje a ina muke a cikin jihar Kano, a wannan waje muke.
Salamu alaikum, sunana Yusuf Abdullahi, ni ne sakatare na wannan ƙungiya baki ɗaya. A nan gurin muna unguwar Fagge, Kwarin Gogau, a nan muke wannan aiki na babbaka shekara da shekaru, ba dare ba rana, ba wata Asabar ba Lahadi, ko da yaushe in an zo daga nan bayan sallah da sallah duka gabaki ɗaya muna wannan aiki. Kuma wannan sana'a tamu da kake gani, in ka duba za ka ga ta nan ɓangare ɓangare, ga mutane da yawa, wayansu a Kano suke, wasu Katsinawa ne, Sakkwatawa, Zamfarawa, duka akwai a nan gurin. Kuma bayan haka har da 'yan Maiduguri za a ga su akwai ɓangaren soya fatan ma da muke yi, wanda ake kankare gashinta kuma a soya ta da mai.
Wacce ake fita da ita har ƙasashen waje.
Ƙasashen waje.
Eh, to kuma akwai irin tamu ta nan gida wacce ake amfani da ita, ake kaiwa daga nan a kai kudancin Najeriya.
Eh. Haka ne.
Da fatar shanu da kawunan raguna da kan shanun da ƙafafuwan, duk ba wanda ba a aiki da shi zuwa fatar raƙumi.
Shanu. Eh. Eh.
In ka kalli gurin za ka ga gashi nan jama'a da yawa masu cin abinci a gurin, muna da yawa.
Eh. Sosai sosai.
Allah ya sa a gurin nan a lalace za ka sami memba mun kai mu 3,000 ko mu 4,000 ma
Wa'inda suke aiki a wajen.
wayanda suke aiki a gurin, da masu 'ya'ya da masu mata duka, da wayanda ma ba su da auren, mun ma wuce adadin wannan.
Eh. Eh.
Kuma bayan haka ita ƙungiya tana da ƙoƙari na tallafawa mutane ta kowace hanya.
Eh. Eh. Mm.
Akwai ɗalibai da sauran mabuƙata suna zuwa su kawo kukansu wannan ƙungiya kuma mu tallafa musu.
Mm. To mai girma sakatare, kamar yadda muke gani ɗimbin matasa ne kamar a wajen nan, kamar za a ce kamar su suka fi yawa wanda suke fito don samun abin a wannan na rayuwa na yau da gobe. To da akwai wani tsari ne wanda kafin mutum ya fara zuwa wajen nan, ko kawai idan mutum yana da aboki zai iya kawai gayyato shi, ko kuma akwai wani tsari kafin ma mutum ya fara zuwa ya yi aiki a wajen nan?
Ai wannan ƙungiya ce mai ƙarfi. Duk wanda kaga an kawo nan akwai fom da muke bayarwa da dokoki a jiki na kiyayewa, tunda akwai a dokokinmu akwai matsalar sata ko shaye-shaye ko yaro wanda baya son zuwa makaranta, gaskiya duk ba ma mu'amala da su, ko yaro wanda baya jin magana.
Eh. Eh.
Amma duk wanda ya gani a nan iyayensa ne suka kawo shi, muka ba su fom suka ansa da dokokinmu, suka yarda da dokokin tukunna muka karɓe su.
Eh.
Shi yasa za ka ga matasa sun yi yawa a gurin. To matasa har abada su ne ginshiƙin rayuwa, saboda duk inda matashi yake shine babban gobe.
Gaskiya ne.
Za a ga mu manyan na ciki ba mu da yawa, matasan sun linka mu gaskiya.
Haka ne. To mai girma sakataren wannan waje mai albarka, kamar yadda muke gani kuna mu'amala ne da wuta.
Eh.
Ya yanayin mu'amala da wuta ta kasance? Akwai wani kamar wani abu ne, tunda ni ne a gashi na shigo sai lumtsa ido na nake, amma kuma dai tunda an ce da yau da gobe bata bar komai ba, amma akwai wani dai ɗan sirri da ake samu wanda mutum zai zamanto ya saba da ita ko kuma ba zai zamanto tsoronta ba, da dai mutane za su gani ga ta nan sai tashi take, masha Allah.
Eh, sirri guda ɗaya ne: yau da gobe.
Eh.
Kuma bayan yau da gobe, mu gaskiya wannan wuta in dai zaka cika ƙoshi, to in Allah ya yarda ba abin da za ta yi maka.
Mm. Ita ma tana buƙatar mutum ya tana amfani da abinci jiki, energy ɗin mutum za a ce kenan.
A'a, ai in dai ka cika ƙoshi, to in Allah ya yarda za ka yi aiki fiye da yadda baka tunani insha Allah.
Eh. Gaskiya ne.
Yunwa ce ba ta so.
Yunwa ce ba ta so, gaskiya ne.
Eh, ka san ita yunwa ko me ma ba.
Kasal tana sa ka
Yawwa, to amma in ka cika ƙoshi in Allah ya yarda ko kai yanzu za ka yi aikin nan insha Allah.
za ka yi aiki. Gaskiya ne.
Eh, sirrin kenan, yau da gobe kawai an saba. Eh, wallahi an saba sosai insha Allahu.
An saba. Gaskiya ne. To kamar yadda muke gani ana babbaka ne da ƙafafuwa da shanu, wannan ɗin shanu, ƙirjin shanu, yadda muke gani a wannan lokaci ga su nan dai da yawa.
Suna can wajen ne kan ruwan ya gangaro.
To mai girma sakatare, bayan wannan babbakar da akwai wani abu da ake yi a nan ne, ana fiɗa ne ko ana yanka ko kuma sai an yankan ake kawowa?
Zuba a cikin sa a diran wanke.
Yawwa, mu nan kawai sai an yanka daga can abbatuwa tukunna mu za a kawo mana, mu kuma mu gyara fatar. Tunda su abbatuwa sun iya gyara nama, mu kuma fata muka iya gyarawa.
Haka ne.
Yawwa, kowa da ɓangaren sa.
Yauwa kam eh.
Dan su yanzu in ka bar su da wannan ba su san ya za su yi mata ba. Amma mu kuma ita kawai muka sani. Shine bambancin abu.
Gaskiya ne. To kamar yadda al'umma suka sani, kamar yanzu idan ka je siyan kaza za a ce wanne irin yanka kake so a yi mata, yankan miya ko yankan wani abu. To ita ma wannan babbaka akwai wani sunaye da ake gaya mata ko wani tsari da ake mata, ko kawai in ka zo ka ce babbaka nake so kawai an san wacce kake so?
A'a, iri-iri ce. Akwai babbakar da za a yi maka wacce za ka ajiye in za ta yi wata 6 ma ba abin da za ta yi.
Eh, kamar
Akwai kuma wacce za a yi maka yau za a yi ma yau, za ka jiƙa ta ka wanke, gobe a ci. To ita ba ta, eh, akwai wacce ba ta kwana.
ita ba ta kwana kenan.
Akwai kuma gashin da ake wanda in zai shekara ba mu da matsala da shi.
Eh. Ba da matsala.
Eh, insha Allahu in zai shekara ba abin da zai shi.
Shi ma kai ana mai wannan abun nan.
Duka ana musu. Yanzu ma da za ka iya matsawa can zan nuna ma yadda muke kan da sauransu, yadda zai daɗe a ajiye ba tare da ya yi matsala ba.
Mm. Eh. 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 Shi kai na san cewa wani lokacin ana mai babbaka sannan ana mai fiɗa.
Eh.
A nan kuna fiɗa kan ko iya babbakar tasa kuke?
Yawwa, fiɗar kan yanzun da za ka je zan nuna ma yadda na feɗe shin, yanzu ina can ina busar da shi wanda in zai wata 6 ba abin da zai yi.
Eh. Haka ne. To kamar yadda kai mana bayani a farko cewa akwai wata babbaka da ake yi Ko wani nau'i na babbaka na zamani na 'yan gayu wanda shi soya shi ma ake yi.
Eh.
Ana sa mai gishiri ne tunda ka ce ana soya?
A'a, ba a sa gishiri, amma duk wannan fatar da kake gani akwai sirrin gishiri a jikinta.
Eh.
Ko a haka ɗanyen nan yanzu aka yankan ma ka ci sai ka ji gishiri a jiki saboda naturally.
Eh, a jiki. To kawai mai ake sa mata kenan.
Eh, kawai mai ake sa mata a soya ta sai a hau amfani da ita kawai.
Eh, to da an soya ta sai amfani ko sai ci kenan kamar yadda ake wa nama, ko kuma bayan haka akwai wani abubuwa da take buƙata?
Eh. Duk yadda kake buƙata, ko ka ci ta a haka ko a ƙara dafa ta a romo a miya, duk yadda ka ga dama za ka iya mata.
In an yi tana ɗaukan kamar wanne lokaci kafin ta lalace, ko kuma ba ma ta lalace gaba ɗaya?
Eh, gaskiya ita waccan soyayya ba ta fiye lalacewa ba gaskiya, saboda duk wani ɗan ruwa na jikinta ko jini ko waye duk ya riga ya gama ƙonewa gabaki ɗaya.
Eh.
In za ta shekara ba abin da za ta yi. Don ko yanzu na kai ka ɓangaren za ka ga yadda take da yadda ake gyara ta da komai da komai ɗin.
Haka ne.
Eh.
To mai girma sakatare, mun gode sosai, amma abin da masu sauraro ina jin ya kamata su sani shine kamar yadda ka faɗa cewa ana yin abubuwa nau'i da yawa a wajen nan, babbaka da feɗi da gasawa da soyawa.
Mm.
To wani zai ji cewa yana so ya kawo wannan abin amma bai san yadda kamar farashi ko wani yanayin yadda abin yake kasancewa ba.
Mm.
Za mu ɗan iya jin wani abu daga cikin abin da ya shafi haka?
Eh, farashi gaskiya iya girman kayanka iya girman kuɗinka. Tunda san ma ko a kasuwa ka je za ka ga akwai bambancin farashi.
A'a, sa kai ba duk ɗaya ba ne?
Eh, duk ɗaya ne, amma ai na gaya maka shi kan ma akwai bambanci, akwai babba akwai ƙarami.
Eh,
In wancan za a anshi 500, wancan babban dole 700 za a ansa.
haka ne.
Shi ne ƙa'idar abun yadda.
Shi ma yana wannan ɗin girma kenan.
Yauwa, yana amfani da girma ai.
To ya na ƙananan dabbobi kamar su raguna da tumaki shi kuma?
Eh, shi ma wannan duk akwai girma, shi ma ana dubawa. Akwai wanda za ka ga ƙarami ne ko na ɗan akuya, duk wannan za ka ga kuɗinsa da bambanci da na rago ko na tinkiya.
To mai girma sakatare, ka ɗan ba wa masu saurare ɗan sata amsa mana yadda mutum zai ɗan samu ƙwarin gwiwa wajen towa zuwa wannan waje da zarar ya ji wannan abu mai bi zai ga cewa ya ɗan fi sauƙi, kuma ga wanda ku kun san aikinku, ba kamar yadda suke wanda suke taka haye ba wanda ake yi wannan za a iya kiransa kamar professional abu.
Mm. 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 Yauwa, to ai wannan maganar da ka faɗa ma duk wanda ya san zai kawo babbaka in ya kawo nan aka yi mai da ta nan da ta 'yan taka hayan zai ga bambanci gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda mu nan muna da gogewa, kullum sana'ar mu kenan. Su ko wancan wasu daga shekara sai shekara.
To amma bambancin yana taƙaita ne iya na aiki ko har da na farashi?
Har na farashin ma yana bambanta gaskiya.
Na nan yana fin sauƙi?
Eh, yana fin sauƙi gaskiya.
Eh, gaskiya.
Tunda mu mun san yau da gobe sana'ar mu ce, mun san me za mu ansa, mun san jiya, mun san yau. To shi ya sa bambanci dole akwai bambancin farashi tsakaninmu da su.
To kamar yadda wannan lokaci ake ta fama da hauhawar farashin abubuwa wanda aka ce dala ta sabbaba, kuma dala ta sabbaba muku tashin
Mm. A'a, mu ba ruwan mu da dala gaskiya.
kamar shekarar da ta wuce mutum in ya kawo abin da zai biya iri ɗaya ne da na wannan shekarar.
Wannan haka yake, wanda duk i biya shekara 3 da ta wuce ba yanzu ma haka zai biya. Ba mu ƙara ko sisi ba mu, ba ruwan mu da dala mu.
Sunana Abubakar Aliyu wanda aka fi sani da ɗan birni. Wannan shine wanda ake kira naman da za a yi wa drying. Wannan shi ake wa drying. Naman kai ne da ƙafafuwansa. Ana samo gawayi ne a sa shi a ciki da wuta. Idan aka samo a ɗora waya a kansa a yi masa sai ya silala sosai, sai a samu sai ya bushe. Za a ajiye shi a cikin ma duk inda mutum yake buƙata ya ajiye shi, zai ajiye shi har iya lokacin da yake buƙata amfani da shi. Ba abin da zai shi. Yanzu ka ga wannan gashi nan an gama shi. Kawai abin da ya rage kawai a ɗauke shi a kai shi gida a samu gurin adanawa a adana shi. Ga wani can shi ma yana jira. Wannan shine gurin da ake sassara su. Duk wanda ya kawo kayansa na aikin sallah nan zai za a sara masa. In aka kammala a bashi abinsa, in drying yake buƙata za a kai a masa drying ɗinsa. In an kammala a gaya masa lokacin da zai zo ya ɗauka. Idan kwana zai a nan zai kwana a hannun mai drying ɗin, ya kwana a hannunsa. Gari in ya waye ya faɗi lokacin da zai ɗauka ya zo ya ɗauka. Wani ma zai iya tsayawa ya jira abinsa a gama a bashi a wani lokacin. Wannan shine abin da muke a nan gurin. Duk gaba ɗaya yana can a can wancan wanda na nuna maka. Shi ma nan in an cire shi za a buɗa shi ne a samu a yanyanka shi a ɗora shi a kan wancan. Idan aka tashi za a raba shi a tsaye ne. In aka raba shi a tsaye a tsaye za a mai gunduwa gunduwa kuma kamar yanka huɗu ko biyar ma haka. Sai a buɗe shi a ɗora shi a kan wuta kamar yadda za a sa shi a kan wancan na drying ɗin da ka gani.
Yawwa, su ma ƙahuwan aka gama za a sassara su kamar haka. In drying mutum yake buƙata a yi masa drying da shi, idan kuma a haka yake buƙata ya je gida ya ɓararraka abinsa duk zai je, haka ake yin sa.
Za mu ɗan je gurin 'yan suya ka ga yadda.
Eh, za mu je can ɗin.
Yana bidiyo ne.
Yawwa.
Ba ƙarami akwai nama a ciki sosai.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Yadda ake cire shi.
Wallahi.
Sai kai sai.
Yawwa. Yawwa. Yawwa, ka gan shi nan. Yawwa, wannan shine idan aka ciro ta daga ciki za a ajiye ta a nan, a samu ruwan sanyi a saka ta, sannan a ɗora ta akan can gurin kuma a kankare ta. In aka kankare ta, ga gurin kankara, ka ga gurin kankarar ta nan. Yawwa. Yawwa, ka ga masu kankarar ta nan su kuma ga aikin da suke yi nan su ma a kanta.
Ka ga yadda ake mata. Yawwa, dawo daga nan ka ga yadda suke.
Yawwa. To, yawwa, duk shine abin da suke yi a nan a cikin kenan yanzu a nan. Na wajen sarki ne ko?
Gurin Salihu.
Abin da suke yi kenan. Eh, ana cire gashinta. In an cire gashin to can kuma ga gurin za mu je gurin da ake sa shi a ruwa a silala shi. In aka silala shi sai a zo a kai gurin da ake yankawa a yanyanka shi ma. Wannan duk masu cire gashin ta ne haka. In za ka ciro wata sai ka ciro ta mu gani a ɗora ta, za ka cire haka sai ka ɗan ɗago ta. Yawwa, to ka ga yadda ake mata kenan. Aka ciro ta sai a sa ta a nan. Ita ma za a samu a kai ta gurin da za a yanka yanzu. Daga nan gurin za a ɗauke ta gurin da za a yanka. Kuma za mu iya gangarawa ta nan shi ma mu je gurin, sai mu dawo gurin da ake soyawa. Shi ne ƙarshen gurin mu.
Na ga wannan.
Yawwa, ka ga wuta, irin wutar da ake sa mata.
Yaran malam, barkanku da aiki.
Yara malam, sannun ku da aiki.
'Yan jarida ne muke ɗan abin nan da su. Zo ka ga yadda ake
Yawwa, ɗan gangaro haka, gangaro ta haka.
ɗan rediyon za ka ɗan rage mana
Yawwa, yawwa. Ka gani shine gurin da ake yanyanka ta. Ana yanyanka ta in an kammala ga mai ɗiba nan yana ɗiba zai je ya sa a gurin da za a soya ta. Shi ma. Don haka ake irin wannan tsarin aikin kenan. Yawwa, akwai mai riƙewa, mai yanka shi ma ga shi nan a tsaye yana yankawa, ba wani wanda yake zaunawa sai an kammala shi. Haka ake yin sa. Duk wanda ka gani a nan aikin da yake daban. Kowa da irin aikin da yake yi.
Shi kuma ga mai
Yawwa, ga mai ɗiba nan shi ma yana ɗiba zai kai gurin da zai kai a soya ta. Sai a daga gurin da ake yankawa sai mu to nan gurin da ake soyawa kenan. Shine duk wacce aka soya a nan gurin ta gama kenan. Kawai abin da ya rage mata mai siya ya zo ya siya, ko kuma wanda za a ɗauka a kaiwa a ɗauka a kai masa. Akwai buhunhuna da ake shiryawa. Yawwa. Shi ma bayan mun gama na ɗin za mu je gurin da ake tara su. Wannan gurin da ake sawa a mai ne. Aƙalla idan aka sa shi yakan samu kamar minti 12, 15 haka. Za a zo a cire ta daga ciki, a ɗebo wata kuma a sake zubawa. Idan aka kammala za a kwashe ta a kai ta gurin da za a sa ta a cikin buhu. Daga nan za a ɗuɗɗura ta a cikin buhu.
ai packaging, eh, za mu zo wurin.
Eh, za a yi geji geji ɗinsa a kammala shikenan. Kuma in mai saye ne ya zo a haka ma ana ƙirga masa ita. Idan kuma a buhu yake so ana sai mai buhu. Duk yanda yake buƙata dai ga ta nan ana masa ita insha Allahu. Wannan shine abin da ake yi a nan gurin. Yawwa, wannan shine mai yin aikin da man.
Yawwa, kaga duk wacce ga an mata ɗin nan, to an kammala da ita kenan, ba abin da za a yi mata. Duk wanda ta fito daga cikin man an gama da ita. Yawwa. Kowacce daban-daban ce, akwai babba akwai ƙaramanta. Kowanne da farashinsa daban-daban. Yanzu daga nan abin da ake buƙata sai an kammala komai da ita, sai dai kawai a ɗauka a kai wurin kwastomomi su yi amfani da ita. Wannan ma babba ce, ga babban awon shi ma shi ne wannan.
Yawanci ina ake kai su?
Yawanci ana kai su Legas, har ƙasashen waje ana fita da su.
Ƙasashen waje ana.
Dan yanzu annan ɗin ma idan aka kammala ta, ina tabbatar maka cewa za ta fita ƙasashen waje ne, can ƙasashen Turai, a can ake mafi akasari ma can ake kai ta a haka.
Dan wannan har France, America duk ana kai wannan abin da zai baka mamaki.
Yauwa, ana kai ta duk ba inda ba a kai ta ƙasashen duniya, ga su nan kala kala.
Faransa, America duk ana kai ta wannan abu.
Haka za a ɗauke ta a kai ta. Eh,
Yanzu idan mutum yanzu lokacin sallah ne sai yanka sa sai yake so a yi mai irin wannan, zai iya kawowa?
eh, yauwa. Eh, a taƙaice ma kamar wannan da ka gani gashi nan a ajiye, wani ne shi ma ya kawo aikin sallan za a yi masa da shi.
Ta sallah ce. Eh, za a yi maka yadda kake so.
Ga kuma wani can ma shi ma a ajiye ba a yi masa fara aikin nasa ba. Duk haka ake yin sa. Kowanne abin da ake masa kenan.
Ko kai in kana so sai ka siyo ka kawo a ma.
Ko kai in kana buƙata za ka so ka kawo a yi maka aikinsa.
Shi za ka aje a baka.
Eh, ya danganta da dai yanayin yadda kake son a yi maka.
Barka da aiki. To za a iya gyara.
Yauwa, wannan murhun ka gansa nan shine ake gasa kawunan shanun da fatarsa. Ga kan can an gama gasawa, yanzu ga fatar nan ita ce akan wutas. Kuma itace ne ake amfani da shi kowanne gaba ɗayansa, ba a samun wata leda da za a jefa a ciki. Duk abin da ka gani a nan muna aiki da shi, mu ba mu amfani da leda, itace ne gaba ɗayansa. Abin da muke yi kenan a nan gurin aikinmu.
To ga wasu dai can ina gani.
Yauwa, wa'incan kawunan su ma jira suke yi, an jima kaɗan nan za a aikinsu. Yana gama da wannan fatar duk aikin zai yi yanzu gabaki ɗayansa. Aƙalla zai kai kamar ƙarfe 10 na dare yana yin wannan aiki a nan gurin haka.
Yanzu irin wannan ya bambanta da wancan gyaran fatan kenan.
Ya bambanta da wancan gyaran fata. Ai shi wannan babbakewa za a yi. Shi kuma wancan ruwan zafi ake masa a kankare shi, a sa shi a silala shi, a sa shi a ruwa, a ciro shi a wanke, sannan kuma a ciro shi a sa shi a cikin mai in an yanyanka shi. Kuma kaga ya gama nashi aikin, ya tafi ya je ya nemo wani ya yi. Ya kammala nasa.
Baba can yana saran wani abu.
Yauwa. Yauwa, to shi kuma wannan ɗan ƙashin da ke jikin kan, ɗan abin da ya rage shi ke ɗan kankarewa a jiki, ɗan nama naman da ke ciki, shi kuma a haka zai ɗan samu nashi ɗan abin da zai ci shi ma. A haka tashi sana'a shi ma yake.
Eh, baba yana kalaci.
Eh, da a yauwa yana ɗan kalacin sa ne shi ma a nan kenan. Duk albarkacin sallah kenan ai.
Shi yasa aka ce dami a kala.
Yauwa, to wannan shine abin da yake yi yanzu aka yi.
Ga dami can yana hangowa.
To su yi haƙuri ka ce baƙo na yi. Yauwa, ka ce baƙi na 'yan jarida ne suka muke abu tattauna da su. Sannan ku eh. Kaga shi ma wannan irin aikin kenan. Yanzu kaga ga wani irin naman ne wannan shi ma aka samu aka ɗan yayyaɗa a jikin fatas ake soyawa a cikin anjima za a sa masa mai ne haka zuwa can za a haɗu gaba ɗaya a ci. Kaga wannan ma ga fatan nan ga kan akan wutas shi ma. Haka kamar yadda na gaya ma duk abin da ka gani a nan iya itace ne, ba ma amfani da wata leda daban. Itace ne gaba ɗayansa a kai. Ba abin da muke yi. A yanyanka masa shi haka. An gama aikin to shi ne ake yanyanka masa shi a sa masa a cikin buhu. Idan ya je gida zai ƙara wanke shi sai a samu a tafasa shi a cire a miya za a sa a sa a miya, in soya za a soya shi.
Da me kake kiran budurwarka?
Wannan shi ma irin wancan kalacin da wancan baban yake yi shi da haka abin yake daki daki ne.
Ka ce ba ka da.
Duk wanda ka gani kowa da abin da yake.
Ya aiki? Ana gyara? Allah ya taimaka.